To ko BF zan, ina ruwanka? Ba abin da zaka iya mu.
To ka je ka yi mana, ai ko zaka sha addu'a.
Addu'a ku tana aiki ne?
Soja Boy.
Hello jama'a, for the record.
Kai ma hello, barka da rana.
Ina da masoya kuma ina da maƙiya.
Eh to, kusan kowa ma haka, amma dai Allah ya raba mu da maƙiyan nan.
Maƙiya ma masoya ne. I love you guys.
To ai shikenan, yanzu me kake son ka faɗa?
Ku gano cewa ba na faɗa da addinin Musulunci. Ni ma musulmi ne, kafin ma in fara wannan abin sai da na yi sallah.
A banza man kare.
Okay, kenan kai ba faɗa kake da addini ba.
Ba faɗa nake da addini ba, kawai yanda mu muke yin addinin ƙarya ne.
To fa ƙarya kuma, a me kake nufi?
Duk abin da malamai, no, ba duka ba, ba duka ba, magana ta Allah ba duka ba.
Eh to ai gwara ka gyara maganar ka, dan gaskiya akwai malaman kirki.
Wasu za su ce, "Oh, jahili ne." Na ji na yarda jahili ne a irin tunanin ka. Ni na san ba jahili ba ne saboda na san na fi ka ilimi.
Eh, na boko ba, a yanzu ci gaba da maganar ka kawai.
Malamai, ku ji ni, malamai yan iska fa, ba malamai na kirki, ba da ku nake fa.
Eh, kenan ba duka malamai kake magana akan su ba kenan.
In ina magana ku gano, malamai na kirki, ba da ku nake ba.
To ai dama su malaman kirki malaman kirki ne, masu bin Allah da Annabi, masu bin koyarwar da Annabi ya kawo.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adali ne kuma ya hana zalunci a tsakaninmu.
Eh, wannan gaskiya ne, kowa ma ya fahimci hakan.
Masha Allah. For the record.
Eh, muna jin ka kawai, ci gaba da bayanin ka.
Malamai yan iska masu damun mu da wuta zaka je kullum a abin nan a social media, kuma muna da yaƙinin sun fi mu yin barna.
To fa kenan yanzu malamai kawai dai.
Be careful. Abin da muke so ku ga mana abin da Allah ya ce.
Kuma haka ne fa, saboda su aikin su kenan ai.
Ku tunatar da mu idan mun manta. Ku koya mana da ake alwala, wasu har yanzu ba su iya ba.
Ha ba alwala, ko da yake ba abin mamaki ba ne ba, wallahi wani ila bai iya ba.
80 cikin 100 na Hausawa ba su iya taimama ba. Ba su ma sanya ake yin ta ba. Ku koya musu.
Wannan gaskiya ne, abin da ya kamata kenan su daina son zuciya, su daina faɗan abin da baya cikin tsarin addinin Musulunci.
Azzalumai kawai, Allah ya isa tsakaninmu da ku wallahi, sannan ba za mu ci gaba da wannan ba wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
To a dai haƙuri, amma dai kamar yadda ka faɗa fa, gaskiya wasu malaman su ma fa sai a hankali.
Ko mutum ya hau kujera, ya sa gizina, ya sa ya riƙe waya mai kyau, ya hau babban, yana da babban gida, yana da babban mota, sai ya ce maka, "Me za ka yi da duniya?" Uwarka zan yi da duniya.
Eh to duniya a bar so ce kuma ba a bar so bace, amma kuma dole mu so ta tunda muna cikin ta, musamman a zamanin nan na social media. Da haka ku je ku sauke application ɗin Cash Pay Sub, a yanzu haka yana kan Google Play Store ko App Store, domin more garaɓasan siyan data akan farashi mai sauƙi, sannan babu charges ɗin ko sisi da kun saka kuɗi.
Sai da na yi magana, sai da na faɗa.
To wai kai me yake bata maka rai a maganganun da malamai suke ma?
Magana kaɗan wuta za ka je. Wa ya gama wuta zan je?
Eh to kuma kaga ba a yanke hukunci tunda gaskiya babu wanda ya san dan wuta.
Wannan abin ma akwai renin hankali a ciki wallahi tallahi.
Allah ku?
Wallahi akwai renin hankali.
To sai dai a ta haƙuri, na ga wani mutum ma ya kafe ka yana magana a kanka.
Amma kana kallon shi ka san ba malami ba ne. Ka san dan daudu ne.
A dan daudu kuma?
Wallahi dan daudu ne. In ba dan daudu ba ke shafa jan baki.
Gaskiya ne, malamai ba sa shafa jambaki. Allah sarki, har na tuna da wannan malamin naka da kuka yi gwagwarmaya da shi.
Mutumin da ya ɗauko ne na mun alƙunutu.
Ai ko dai a lokacin ya zazzabga ma alƙunut.
To ya mun kunutun ya rasu, ni ga na dare ko ciwon kai babu.
To lokaci ne bai yi ba Soja Boy, idan lokaci ya kai ma za ka bi shi.
Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama. Duk abin da ke tsakana da shi na yafe mishi.
To masha Allah, haka ake so, kuma su ma malaman da suke gaya ma mutane wuta za su je kai tsaye da sun yi haƙuri sun daina.
Su waɗannan masu gaya ma wuta za su je suna da wata kujera ce a fadar Ubangiji da in an tashi meeting ake kiran su a ga musu zo su ga muku wuta za ku je? Ba littattafan da muke karatu suke karatu ba?
Wallahi kuwa haka ne maganar ka, dan babu wanda ya san dan wuta ko dan aljanna, dan babu wanda ya san gaibu.
In za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba ya rage naku, za mu ci gaba da magana.
To ake matsalar ka Soja Boy, ruwa kake kira, shi yasa da dai ka bari malamai sun ci gaba da magana suna tunatarwa.
Na yi laifi, ka mun tunatarwa, ka ɗauke nauyinka tsakaninka da Ubangiji. Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da rayuwata? An bani haƙƙinka na riƙe?
To ai abin da yasa ake maka haka saboda ɓata tarbiyyar da kake yi ne.
Ka je kotu. Mu je kotu nan da kai kace saboda na yi post a social media ina ɓata tarbiyyar yara, ka gani in baka yi gidan yari ba.
Gidan yaro kuma?
Shekara 5 za ka yi a gidan yari kuma baka da lauyan da zai isa naka free.
To fa tashin hankali, shekara 5 fa.
Shekara 5. Kai googling ka gani.
A'a, ba sai ne googling ba, Allah ya raba mu da zuwa prison.
Allah ya bani mulkin Najeriya. Za ku ga yadda ake gyara wa kowa zama kuma a baku haƙƙinku.
To kuma dai menene, mu dai wannan zamanin dai muna cikin bala'i.
Haka sai ku dinga kashe kanku.
Kuma su Larabawa fa da sauran wasu ƙasashen ba haka suke yi ba.
Ba sa yi. Why are you guys different?
Eh to mu saboda faɗan addini ne, ka gane ai.
Dole sai ka kashe wani ko kuma dole sai ka ki wani sannan za a karɓi addinin ka?
Eh to kuma fa haka ne, addinin nan ba dole, in mutum zai yi yayi, in ba zai yi ba ya bari, saboda wasu ƙasashen ai ba sa haka.
But what about you guys? Kullun cikin faɗa.
To amma kuma wani lokacin ai faɗan ya zama dole ai, saboda wasu addinin da suke yi ba daidai ba ne.
Me damuwanka da addinin mutum?
Eh?
Ina ruwanka da addinin mutum?
Wasu fa bautan gunki ma fa suke yi.
Ina Ka.
Kai ba za ka gane ba ne, wasu ma fa gaba ɗaya sun kauce hanya, shirka suke yi karara.
To ina ruwanka da mutum?
Ah, dole da ruwa na mana, a gaya musu su daina, babu kyau.
Kai wani irin mahaukaci ne?
Eh?
Kai wani irin daƙiƙi ne?
Ah, daƙiƙi kuma? Wani in ne daƙiƙi, wai ya ne?
But akwai wata magana da kai wadda ita ma ta ƙara tabbatar mun da cewa kwata-kwata kai daƙiƙi ne, baka san abin da kake ba.
Ya sun na sa abin da nake, kuma ni ba daƙiƙi ba ne tunda ina amfani da Cash Pay Sub. Kuma ku shiga Google Play Store ko App Store ku sauke application ɗin Cash Pay Sub, ku rijista domin more garaɓasar siyan data akan farashi mai sauƙi, sannan babu charges ɗin ko sisi da ku saka kuɗi.
Sai da na yi magana, sai da na faɗa.
Mu dai musulmai ne kuma muna ɓangaren Larabawa, su muke koyi.
Na rantsa da Allah da ba umara da hajji ake a Saudi Arabia ba, in sun barka ka shiga Saudi Arabia Allah ya ƙone.
A'a, kamar ya ji wata magana, to saboda me?
Ba fa ibadan da kake zuwa yi suke so ba, no.
Me suke so to?
Kuɗin da kake biya yake shigo musu a matsayin economic growth.
Kutuman nan dalilin kenan, to saboda me muna musulman?
That's the only reason why they let you go in, saboda kai baki ne.
Uki, na gane, duk da mu musulmai ne, saboda mu baƙaƙe ne shi yasa ba sa son mu kenan.
That's the only reason why.
To Allah ya kyauta, amma ni gaskiya ban yadda ba, Balarabe na son mu.
Wallahi tallahi, ko ka yarda ko kada ka yarda, duk duniya baka da maki kaman shi.
A a a a, babbar magana. To kai Balarabe, ni ma fa na fara tsanar ka.
Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah sai ka tsani addinin ma, ba wai Balarabe ba.
Aha, ba so jabo, ina ba wannan maganar, ta ya zan tsana addini na? A ƙarya ne wallahi, ai kawai sai dai mu ci gaba da addu'a.
Addu'an ku tana aiki ne? Addu'an ma gabaki ɗaya ta taɓa aiki ne?
Kai, a a, so jabo, ka fa iya bakin ka, addu'a fa tana aiki.
Tinubu addu'a ya hau kan kujera?
Eh to, shi gaskiya Tinubu ba wata addu'a da ta kai shi kan kujeran nan, gaskiya kuɗi ya saka.
Ko kuma kai addu'a kai wannan bidiyon da kai ya hau kan internet, ba data kasa ba? Ba waya ka saya ba?
A'a, duka siya ne mana, duka siya ne, na sai waya, na sai data.
Me yasa ba kai addu'a ba abin da kake nufi ya ayyana ko ya wanzanta?
Ah, to ni da ba annabi ba so jabo, ina dan Najeriya bakin Bahaushe, ai ka san sai a hankali.
Daƙiƙi kawai da kai malam. Very useless and stupid human being.
Kai fa so jabo, ka iya bakin ka fa, ka rena mu da yawa fa, sai mun tare mun maka alƙunut.
Ba kawai Tinubu kunutu ba, ba kawai Buhari kunutu ba, ba kawai duk wani ɗan siyasar Najeriya da yake zalunci kunutu ba. Sai ni.
To ai kai ta wani ɓangaren kafi satsari, saboda kai lalata tarbiyya kake yi, sai ka dinga yin bidiyo da mata.
To ko biyar zan, ina ruwanka? Ba abin da zaka iya mun.
To ka je ka yi mana, ai ko zaka sha addu'a.
Addu'a ku tana aiki ne?
Wai kai suka dinga cewa addu'a ba ta aiki, ba ta aiki, wai kawai irin mutum ne ma?
Ni mutum ne wanda idan kai mun na fi son in mutu gurin dokan fansa.
Tabɗi jan, a lalle lalle ma so jabo.
I'm very very honest. Duk abin da na ji shi zan gaya ma, kuma duk abin da ka ji na gaya ma a baki na zuciya shine.
To ai sai ka ta yi, amma mu dai tabbas sai mun yi maganin ka a arewa.
Idan kana taka ƙasa, ka kiyaye ta shuri.
Shurin mata ke shegiya, za mu yi mutsike ta kuma babu abin da zai faru.
Zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka.
Mu ma za mu yi maganin ka, ba ka ce kana so ka zama gwamnan Sokoto ba? Za ka fito ai, babu wanda zai zaɓe ka dan ba za ka shiga gidan gwamnati a haka ba.
Ita kuma gwamnati ba ruwanta da addini.
Kamar yawa ita gwamnatin ba ruwanta da addini?
Hasali ma ba ta yarda da shi ba.
To fa yanzu dai gwamnati ba ta yarda da addini ba kenan.
Akan ba ta yarda da shi ba ne ta kawo constitution wanda babu Allah, babu annabi, babu kuma Jesus a ciki.
To fa jikina yayi carry over. To amma kai me zaka iya yi a gwamnatin idan ka shiga?
Dan ci gaban da zan kama gwamnati, kai ba za ka iya kawo ba.
A ni dama kama daina magana ta, dan ni ba ruwana da harkan gwamnati.
Daƙiƙi kawai da kai malam. Very useless and stupid human being.